Hudubar mu mata kan labari da ni in tuna, kai ma ka tuna, wato shi ma ya tuna, ita ma ta tuna, kowa ma ya tuna. Akwai aiki. Sunan hudubar kenan shine ka tuna me yake gabanka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi wa masu haƙuri tanadi da lada ba tare da hisabi ba. Ya ba su lada ga masu godiya a bisa ni'imomi da dawwamar da ni'imomi a kansu da ƙari. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya, shaidawar da babu shakku a cikinta. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, shugabannin manzanni, zaɓaɓɓe daga cikin bayin Allah, daga cikin zaɓaɓɓu. Tsira da aminci su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi tare da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala matuƙar jin tsoro. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ku mutane. Lalle ku sani haƙuri ya rarrabu zuwa gida-gida kamar yadda malamai suka ambata. Suka ce akwai haƙuri akan yi ma Allah ɗa'a. Ka yi haƙuri ka yi ma Allah ɗa'a ko da zuciyarka ba ta so. Ka yi haƙuri akan abin da Allah ya haramta ka bari ko da zuciyarka tana so. Ka yi haƙuri akan ƙaddarar da Ubangiji ya hukunta maka, kyakkyawa ce ko mummuna, kana so ko baka so, ka yi haƙuri ka karɓa. ‘Yan uwana cikin imani, wannan duniya muna tafiya a cikinta, tafiya ce na wadda muke ba wa duniya aminci da tabbaci, wadda kuma ba ta da tabbas. Muna lallagi da lasan harshe da fito da fuci da komai ana ta yi saboda wani ƙawalwalniyarta da bai da tabbatuwa. Muna kwaɗayinta, muna tafiya a kanta, muna gaggawa a kan nemanta don jin daɗinta wadda kuma ƙarewa take da shi. Muna mantuwa da musifar mutuwa da take jiran mu, muna aikata abubuwa munana domin mu samu jin daɗin duniya. Babu makawa mu fuskantar da kanmu fuskantarwa na haƙiƙa zuwa ga Allah domin neman alheri. Tare da takaitawa, wannan shine halayyar mu a cikin wannan rayuwa, kuma shine halin rayukanmu a cikin wannan duniya. Ku ji labarin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi, mu yi lura da shi a cikin wannan maganganu, sannan kuma mu faɗakar da kawunanmu, mu faɗakar da zukatanmu wajen kutse da muke cikin rayuwa, ba mu damu ba wato da dukkan abubuwan da za su faru inda duniya za ta samu. Wajibi ne mu kawar da kanmu daga cikin bishiyar da muka hau ta rafkana, wanda kuma za ta rubza a nan gaba kaɗan. Zukata suna da buƙatar a tunatar da su, a faɗakar da su, saboda sun daskare kuma sun sandare, sun zaɓi duniya kuma suna faɗa a kanta. Labudda a faɗakar da rayuka waɗanda suka zamanto rafkanannu, suna da buƙata matuƙar gaske zuwa a tunatar da su. Ya ku bayin Allah, ku sani wanda duk ya ji tsoron alkawarin Ubangiji na azaba, to babu shakka zai taƙaita al'amura munana a kansa, kuma babu shakka zai cimma buri. Wanda kuma dogon burin sai ya kwashe shi a duniya, to iliminsa da ibadarsa duk zaka same ta ‘yar kaɗan ce, banda burin duniya ba shi da abin komai. Babu shakka Ubangijinku bai halitta ku dan wasa ba, kuma Ubangiji bai bar ku haka nan kawai ba, babu shari'a, babu doka. Allah ya sakanka muku dokoki da ibadar da za ku bi. Wato ku yi guzuri daga wannan duniyar taku abin da zai tsare rayukanku daga barin wuta a gobe kiyama. Babu shakka ajali dai Allah ya ajiye shi, kuma kowa yana kusantarsa, yana zuwa kusa da shi. Buri kuma a duniya mayaudari ne, yana yaudarar ka ne, yana ganin kamar ba za ka mutu ba. Jana'iza tana wucewa a gabanka a wannan a wuni da kwana cikin ranakun da kake rayuwa. Muna kallo ana zartar da sallolin jana'iza, ana shirya ɗan adam a saka shi cikin likafani, a ɗauko shi kan makara, a gifta da shi gaban mutane kuma a yi masa sallah. Sannan muna tafiya a bayan wannan gawa, mun ɗauke ta a kafaɗunmu zuwa ga makwancinta na ƙarshe. Amma da yawa daga cikinmu ba sa wa'azantuwa. Kaɗan ne wanda yake kowa yana mata kallo irin na bankwana. Kaɗan ne ake samun ɗan baƙin ciki kaɗan ya ɗan ratsa ka na minti 1 ko zuwa minti 2, shikenan ka manta. Ko ma a wuni gaba ɗaya in ka wuni in ta shafe ka wuni 1 zuwa 2 to ka manta. Ka koma irin abubuwan da kake aikatawa munana. Babu shakka zukata sun bushe kuma sun ƙeƙashe saboda kwaɗayin rayuwa da son abun duniya. Mutane sun rafkana a cikin rayuwa, ba abun da ya dame su sai maganar duniya. Ya ma'abota rafkana a wannan duniya, ta yaya kuke tsammanin lahira kuma ba kwa aiki? Ta yaya kuke tsammanin tuba ko gafara a gurin Allah amma ba kwa yin tuba? Zukatanku sun rafkana, ba ku da wani abu a cikin zukatanku sai dogon buri da samun tara abin duniya.
Bone ya tabbata ga waɗanda suka zamanto masu irin wannan hali marafkana. Idan an ba su duniyar ba za su ƙoshi su ce sun wadata ba, in an hana su kuma ba za su yi daina magana ba, sun dinga surutu kenan saboda ba su samu ba. In an ba su kuma ba za su gode ma Allah ba. Ya kuma rafkana, wannan duniyar duk wanda ya ba ta aminci to ta kada shi kuma ta masa fuju'a, ta wuce da shi, bai ma gane bai ma sani ba sai da ya gan shi cikin ƙasa. Da yawa sun nutsu da duniya amma kuma ta girbe su ta zubar da su. Da yawa wani yana yaudara da cutar mutane da komai, a cikin hanyarsa ta yaudara duniyar ta yaudare shi ta kai shi ga ajalinsa ya mutu. Wani yana alfahari da jin da abin nan da kankan ba da girman kai, sai ya wayi gari Allah ya kaskantar da shi kuma bai mutu ba, da ransa yana kallo. Sa'an nan wasu mutane da suke da burin samun rayuwa ko mukamai ko matsayi ko sarauta sun dawo kaskantattu a bayan ƙasa. Babu shakka mulkin duniya yana gushewa ga mai shi, sa'an nan zaƙin duniya yana dawowa ɗaci. Ruwan da ake sha mai daɗi yakan zamanto mai tsami. Halinta baya tabbata akan ni'ima guda ɗaya, innama kawai gushewa take yi. Ko dai ta zame maka ni'ima mai gushewa ta barka tsiraitacce, ko kuma ta zamanto musifa wadda za ta jawo maka bala'i, ko kuma dai ta zamanto ma ajali da musifa wadda za ka mutu akan nemanta. Ya kuma abota rafkana, ku yawaita daga tuna mutuwa. Da ita ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya yake cewa ku yawaita daga yawan ambaton mutuwa, domin zai sa ku ku zamanto masu aiki nagartattu. Babu wani mutum da zai ambaci mutuwa yana cikin kunci na rayuwa face sai ya ji ma kawai ya yalwatu ba tare da ya samu wata damuwa ba, ko kuma yana cikin yalwata din in an ambata sai ya ji ya kuntata. Duk wanda zai tuna mutuwa da tuna abin da mutuwar take zuwa da shi bayanta, yana mata tunani matuƙar yin tunani, to zai yi ma kansa hisabi wajen aikata aiki nagari kuma zai rage dogon buri. Na rantse da Allah yayi kusa, gab da mu yake kusa. Allah zai rasar da mu a wannan duniya. Za a neme mu wata rana a rasa, babu wani rayayye daga cikin mu face sai ya mutu. Babu wani daga cikin ku mai mulki ne ko mai kuɗi ne ko mai ilimi ne sai an neme shi an rasa. Wannan ƙasa ɗin za ta gushe babu ita, kamar yadda muke takawa muke gushewa daga wasu gurare zuwa wasu gurare, haka ita kanta ƙasar wata rana za ta gushe. Mun ci abinci a bayanta kuma mun haɗa nama, babu shakka naman mu shine zai zamanto jinin da za ta sha ita kuma ƙasa bayan mutuwar mu. Muna tafiya a bayanta a cikinta da taƙama, za ta cinye jikinmu kamar yadda muka ci 'ya'yan itatuwa a bayanta. Sa'an nan kuma za mu kasance kamar yadda Allah ya faɗa, yana cewa idan muka busa ƙafo a lokacin tashin alƙiyama, duk wanda ke cikin sama sai ya mutu, duk wanda ke cikin ƙasa sai ya mutu, sai wanda na ga dama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan zan sake busa ta biyu, sai ga mutane a tsaye-tsaye a gaban Allah suna sauraron yaya za a yi da su. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya wata rana akan kabari, yayi kuka, yayi kuka, hawaye ya zubo daga idanunsa har sai da ya jika ƙasar da yake tsaye da ita. Sannan sai ya ce, ya ku ƴan uwana, wallahi da irin wannan rana ce kowane mutum ya kamata ya tanadi. Sai wani mutum ya tambayi manzon Allah a lokacin, ya ce, ya manzon Allah, waye ya fi kowa hankali a duniya? Waye ya fi kowa tunani da faɗaka da zamantowa kirki, ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce, wanda ya fi kowa yawan tunanin mutuwa, wanda ya fi kowa tunanin mutuwa, ya fi kowa kuma tsananin tanadi domin ranar mutuwa. Manzon Allah ya ce, mai hankali shine wanda ya bautar da kansa ya yi aiki domin bayan mutuwa. Wanda ya yawaita tuna mutuwa, Allah zai girmama shi da abubuwa guda uku. Abu na farko shine Allah zai azurta shi wato da yawan tuba, da gaggauta tuba daga zunubansa. Sannan kuma Allah zai azurta shi da samun gamsuwa da wato a cikin zuciyarsa da wadatuwar zuci. Sannan Allah zai azurta shi da nishaɗi cikin bauta ma Allah, idan yana bauta zai rinka jin daɗi. Duk wanda ya manta da mutuwa ko sai Allah ya jarabce shi da abubuwa guda uku. Allah zai jarabce shi da ba zai tuba ba, zai jinkirta tuba. Sannan kuma zai zamanto ba zai yarda da hukuncin Allah ba, in ya rasa duniya ba zai yarda Allah ne ya hana shi ba, sai dai ya ta musifa da mutane yana cewa wasu ne suka sa mishi hannu. Abu na uku da Allah zai jarabce shi ne za a jarabce shi da kasala wajen sallah. Ya ishe ka bala'i ka bar sallah, ya ishe ka musifa ya zamanto ka tozarta sallah. Manzon Allah ya ce ya ishe ka abin da zai tunatar da kai ka yawaita tuna mutuwa. Babu shakka ita mutuwa tana raba ka da jama'arka, tana raba ka da dogon burinka, ta yanke ma. Ta canza ma wasu mutane da suka mutu, ta canza musu wannan duniyar da suna bayan ƙasa ta mai da su cikin ƙasa.
Mutuwa ta canza ma wasu mutane daga arziki suka soma cikin kunci. Mutuwa ta canza ma wasu mutane suna zaune cikin iyalansu ta mai da su cikin ƙasa. Mutuwa ta canza ma wasu mutane daga rigunan da suka sa ta mai da su cikin likafani. Mutuwa ta canza ma wasu mutane daga kyakkyawan jikinsu ya zamanto fatun jikinsu su ne maƙwabtansu cikin ƙasa. Ba sa iya amsa kiran wani mutum da zai kira su a duniya. Ba sa iya jin kiran kowa da zai kira su. Sun kasance sun fi kowa tsawon buri da dogon buri da rayuwa. Sannan su ne suka bar guraben gidajensu, ga su nan ana kallo, ba abin da za a yi da su, ba su da iko akan komai. Da 'ya'ya da mata da dukiya da dukkan abin da ya mallaka ba su wadatar da su ba ranar tafiyarsa zuwa lahira. A lokacin da umarnin Ubangiji ya zo masa, ya wayi gari kabari shine ɗakinsa, ya wayi gari dukiyarsa kuma an gaje ta, ya wayi gari matansa sun auri wasu mutane, ya wayi gari 'ya'yansa sun watse, ya wayi gari musifar mutuwa ta ishe shi a cikin kabari. Wa'adin da Allah ya yi masa na azaba ko na rahama ya tabbatar da shi a cikin kabarinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ce masa, tsammani kake da na halitta ka dan wasa, kuma tsammani kake da ba za ka dawo gare ni ba? Ka kai dan uwana bawan Allah, kana tuna ranar da mutuwa za ta girbe ka? A wannan rana babu mai ƙarfi, babu wani mai dabara da zai iya tunkuɗe maka wannan rana. A wannan ranar kuma nadama ba ta yi maka amfani, saboda ka ɓata lokaci baka gyara ba. A wannan rana za ka shiga lahira, za ka fuskanci hisabi a wajen Allah. Idan baka yi aiki ba kana da sakamako mummuna, idan ka yi kyakkyawan aiki kana da lada. Shin ka yi tanadi domin tsayuwa gaba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala? Kana da tsananin buƙata matuƙa wajen tsayawa gaban Allah, domin haka kai tanadi. A wannan rana mutum yake tunawa tsayuwarsa gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, zai tuna rauninsa, zai tuna gajiyawarsa, zai tuna kasawarsa da bai yi aiki ba. Bawa zai tsaya gaban Allah da talauci da kaskanci, ba shi da abin da zai iya yi, zunubi ya kewaye shi, kurakuransa sun haɗe shi masa. Ya tsaya a gaban Ubangiji mai tilasta sammai da ƙasai su yi masa da'a. Ya tsaya a gaban wanda yake mai ƙarfi mai rinjaye. Ya tsaya a gaban mabuwayi mai tilastawa. Babu shakka wanda girma ya tabbata gare shi da tilastawa shine Allah. Al'amari dukka nasa ne, girma nasa ne, buwaya ce tasa ce, rinjaya tasa ce. Bawa mai rauni ga zunubai ya tsaya a gaban mai tilastawa, wanda ya zamanto komai baya iya ɓuya a gabansa, shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, cikin samai da ƙasai. Kuma komin karantar abu Allah Tabaraka wa Ta'ala da komin girmansa kuma Allah zai zo da shi. Bawa zai tsaya a gaban Allah, Allah mai yawan karɓan tuba. Duniyarsa ta gushe, shi bawa ya bayyana a gaban Allah bai da ƙarfi, bai da dabara, mulki ya tafi, duk wani mai mulki mulkinsa ya tafi, duk wani mai fawa fawarsa ta gushe, duk wani mawadaci mawadatarsa ta tafi, duk wani mai ƙarfi ƙarfinsa babu. Babu abin da ya rage sai raunin ɗan adam da ƙasƙanci da talauci idan bai yi imani da Allah ba, bai yi aiki na gari ba, in dai bai samu afuwar Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Allah ya bayyana wannan cikin Alƙur'ani, yana cewa kun zo mana ɗaiɗaikunku kamar yadda muka halitta ku ɗaiɗaiku, kun bar dukkan abin da muka wadata ku a bayan ƙasa, a baya, wato a duniya, a bayan bayan ku. Khalifa Mahadi ya shigo masallacin manzon Allah wata rana, sai dukkan mutane suka tashi suka tsaya masa, sai wani malami da ake kiransa Ibn Abi Za'ab, wato shine ya ki tashi, ya zauna a inda yake zaune. Lokacin da shi shugaba Amirul Mu'minin Mahadi ya wuce, sai wasu da 'yan kanzagi da suke bayansa sai suka ce, mai yasa ka ki tashi bayan Amirul Mu'minin ya shigo? Yake cewa na tuna faɗin Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi yasa na ki tashi. Allah a inda yake cewa ranar da mutane za su tsaya a gaban Allah, ina jiran wannan lokacin ne, ba tsayuwar Amirul Mu'minin ba. Mahadi ya ce ya ishe ka, kada ka ƙara wata magana, wannan magana duk da ka yi ta ta tsayar da gashin jikina ya kasa kwantawa saboda tsorita da na yi. Matsaya ce wacce take mai girma, matsaya ce wadda ƙarfi baya iya amfanarka, matsaya ce wanda duk wata alaƙarka da wani ta katse, matsaya ce wacce za a tsaya a gaban Allah baka da wani wanda zai taimake ka. Dukkan mataimakanka azzalumai da suka taya ka, ka zalunci mutane a wannan duniya, ka zamanto jabbari, waɗanda suka sayar addini da duniyarsu, waɗanda suka sayar rayuwarsu da duniyarsu, suka yi maka da'a cikin saba ma Allah don mulkinka da kake yi. A wannan rana za ka sani a wace igiya za ka rataya, Igiyar zuwa jahannama ko igiyar zuwa aljanna, babu wanda zai taimake ka. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa za a fito da ku gaba ɗayanku daga cikin ƙasa, masu raunana waɗanda suka yi rauni, suka bi wasu mutane don wadata ko don mulki, suka yi saɓan Allah, suka lalace, za su rinka faɗi a wannan ranar, su rinka gaya ma shugabanninsu da suka bi su suka yi masu ɗa'a, suna cewa ai mun kasance muna muku biyayya a duniya, ga yanzu azabar Allah ga ta a fili, shin za ku iya wadatar da mu da wani abu daga wannan azabar Allah? Za su amsa musu su ce ai da za mu iya shiryar da ku da mu ma mun shirya. Saboda haka yanzu duk ɗaya ne akan mu da mu da ku, ko ku yi kuka ko ku yi haƙuri, duk ɗaya ne da mu da ku, ba mu da makawa sai mun shige cikin wannan azaba. Wannan matsaya ce wacce take tona asiri, matsaya ce wanda take tonar da asiri da dukkan wata dabara, matsaya ce wadda take bayyanar da dukkan wani lalatacce, matsaya ce wanda take wulakantar da wasu munafukai waɗanda suka yi sallah suka yi komai amma ba su wa'azantu da wa'azin Allah ba, sun kasance suna saba ma Allah cikin ibadarsu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce bawa zai gamu da Allah a ranar tashin alkiyama, sai Allah ya ce masa ban girmama ka ba, ban baka shugabanci ba, ban aurar maka da mata ba, ban fore maka gida da dukiya ba, ban baka abin hawa ba, sannan na barka kake shugabanci akan mutane. Mutum da kansa zai ce ya Allah duk ka min wannan. Sai Allah ya ce masa to me kake tsammani? Ka yi sakankance akan cewa zaka gamu da ni? Ai baka sakankance zaka gamu da ni ba, shi yasa da na baka kai ta aikata munanan ayyuka. Sai ya ce ya Allah, na yi imani da kai, na yi imani da littafinka, na yi imani kuma da manzanninka, na yi sallah kuma na yi azumi, na yi sadaka, na yi kirari, na yi yabo akan ka gwargwadon hali. Allah zai amsa masa ya ce ai Allah ba abin da yake buya a gare shi a wannan lokaci, a yanzu zan tada mai shaida a kanka. Sai mutum ya fara tunani waye zai yi shaida a kansa, wane ne wanda zai bashi shaida a kansa? Allah zai naɗe harshen sai ya hana shi magana. Sai Allah ya bada umarni akan cinyoyinsa da naman jikinsa da ƙasusuwansa. Allah ya ce ku yi magana, ku kuke tare da shi, domin in yanke masa uzuri, dan dole zai haɗu da fushina a yau saboda ya saba ma Allah. A ranar ne dukkan jikinka za su ba da shaida, zakarinka zai ce ya yi zina, kafafuwarka za su ce sun yi tafiya, hannunka zai ce ya taɓa, harshenka zai yi magana. Allah zai yanke ma uzuri domin ya tura ka cikin wutar jahannama, ya tabbatar da fushinsa kuma a kanka. A ranar da ake tsayuwa, ranar da ake bijirowa ga mutane, a wannan lokaci saututtuka sun yi rauni, babu mai iya yin magana, babu abun da kake ji a filin tashin alkiyama sai dai takun mutane saf saf kawai, kowa yana tafiya zuwa inda Allah ya kira. Fiskoki duk sun yi kaskantar da kai ga Allah mabuwayi rayaye da wamamme. Allah ya ce duk wanda ya ɗauko zalunci ya taɓe a wannan rana, ba zai shige aljanna ba. Za a bijiro da mutane a gaban Ubangiji safu safu. Allah zai ce musu kun zo gabana kamar yadda na halitta ku farkon marra ɗai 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 ɗai, ai kun raya a duniya cewa babu wani alkawari da za a yi na tada ku. Wannan matsaya ita ce matsaya ta gaskiya, matsayar da take lalatar da duk dukiyar ɗan adam ba ta amfani, ƙarfin ɗan adam baya amfani. Zai tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala domin Allah ya tambaye shi, zai tambaye shi akan kuɗinsa, zai tambaye shi akan rayuwarsa, zai tambaye shi akan mulkinsa, zai tambaye shi akan dukkan al'amura. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce za a zo da ɗan adam a ranar tashin alƙiyama, zai zamanto wani mai rauni kamar auduga, bai da ƙarfin komai. Za a tsayar da shi a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce masa na baka kuɗi, na wadata ka, na ni'imta ka, na maka komai, me kai da abubuwan da na azurta ka da su da ni'imar da na maka? Zai ce ma Allah, ya Allah, na tara su na ɓoye, na ajiye su na ɓoye, amma na baro su a can, Allah ka mayar da ni zan dawo maka da su. Sai Allah ya ce ina? Allah ya ce a me ka kaddamar, me ka gabatar da na baka su? Zai sake maimaita ma Allah irin wannan magana, ya ce ya Allah, ka ban kuɗi na tara su, ban yi amfani da su idda ya kamata ba, na tara su na ajiye, na baro su a can duniya, Allah ka mai da ni zan dawo maka da su. Daga nan ne za a ga cewa bawa bai iya gabatar da wani alheri ba. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ingiza shi zuwa wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Wannan matsaya ce ta ranar tashin alkiyama wanda tambaya take kasancewa tsakanin bawa da ubangijinsa. Duk wanda ya rayu a wannan duniya yana tuna irin waɗannan matsayi, babu shakka zai tsaya ya ciyar da dukiyarsa zuwa ga Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, yana cewa, yana ba da labarin halin wasu mutane cewa mu mun ciyar saboda muna jin tsoron wani wuni, wunin da yake da azaba a cikinsa. Ya ku ƴan uwana cikin addini da aƙida, babu wani daga cikin mu face ya tuna irin wannan matsayi a gaban Allah.
Ko kuma ya tuna irin wannan matsayi a ranar mutuwa, ya tuna irin wannan matsayi a bayan mutuwa, a lokacin da ya wulakantar da farillai, a lokacin da ya bi son zuciyarsa, a lokacin da ya zama a duniya ya lalatar da komai, ya zamanto gawa wadda yanzu ake ɗaukanta ana cusawa. A wannan rana ne zai sakankance cewa masu zunubi sun halaka a cikin irin wannan wuni mai girma, a ranar da mutum yake gujewa ɗan uwansa, yake gujewa matarsa, yake gujewa babansa, yake gujewa mahaifiyarsa, a lokacin da ake buɗe littattafai na ayyuka. Wasu daga cikin mutane suna karɓar littafinsu a hannun dama, wasu kuwa suna karɓa da hannun hagu. A ranar ne mace mai goyo take katse goyonta ta jefar. Sa'an nan kuma saboda bala'in tashin alkiyama, za ga mutane suna tafiya suna maye, kamar cewa sun sha giya. Allah ya ce ba maye suke ciki ba, azabar Allah ce mai tsanani. Menene zatonka ya kai dan uwana? Menene zatonka idan baka gyara imaninka ba? Menene zatonka idan baka gyara ayyukanka ba a irin wannan rana? Menene mafita? Baka da mafita illa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai in ya riskar da kai da rahamarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai dan uwana, da ni da kai, da wani irin hali za mu gamu da Allah ranar gamuwa? Gashi muna bayyanar da ayyukan zunubi, mun yawaita ayyukan zunubi a bayan ƙasa. Da wani irin harshe za mu ba mu Allah amsa a ranar? Da wani irin ido za mu kalli Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Wace irin tsayuwa za mu yi tsayuwa a wannan gurin? Menene amsoshinmu a lokacin da Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka wato yake tambayar mutane, yake magana da ɗan adam ba tare da hijabi ba? A wannan lokaci bawa zai kalli gefen damansa, zai ga babu abin da zai gani sai aikin da ya gabatar, in kyakkyawa ne ko mummuna. A lokacin da zai kalli hagun ɗinsa, babu abin da zai gani sai abin da ya gabatar. Abin da lokacin da zai kalli gabansa, babu abin da zai kalla sai wutar jahannama tana tiriri a gabansa. Kuma ana tambayansa dukkan abubuwan da ya aikata na rayuwa, dukkan abin da ya rasar a cikin rayuwarsa. Ana tambayansa akan samartakarsa, ya ya lalatar da ita. Ana tambayansa akan kuɗinsa, ya ya da su. Ana tambayansa akan ya ya ciyar da dukiya. Ana tambayansa ya ya aiki da me ya aikata abubuwa. Allah kaɗai muke roƙo, ya Allah, kai mana cikawa ta salihan bayi masu tuba. Allah kaɗai muke roƙo, ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za su zamanto amintattu a ranar firgita. Ya Allah, kai kaɗai muke roƙo ka ba mu littafin mu hannunmu na dama. Ya Allah, muna roƙo ka ɗaga darajar mu cikin darajar illiyin, ya Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani, yana cewa ya ku bayin Allah waɗanda suka munana da ayyukan zunubi a bisa karan kawunansu, kada su ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, domin Allah mai gafarta zunubi ne gaba ɗaya. Shi Allah shine mai gafara kuma mai tausayi. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa kuma yadda al'amarin ku zuwa ga Allah, ku miƙa al'amarin ku zuwa ga Allah, ku sallama ma shi Allah gaba ɗaya tun kafin ranar da azaba za ta zo muku ba za ku samu mataimaki ba. Ku bi abin da Allah ya saukar daga Ubangijinku zuwa gare ku, wato tun kafin azaba ta same ku fuju'a ba tare da kun sani ba. Ku bi Allah Tabaraka wa ta'ala tun kafin rai da za ta zo tana cewa ya asararta a bisa abin da ta jirkinta ba ta yi aiki ba dangane da ɓangaren Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah tun kafin ranar da rai za ta zo tana cewa ta kasance daga cikin masu ba'a. Ku ji tsoron Allah tun kafin ranar da ɗan adam zai zo ya rinka cewa da Allah ya shiryar da ni da na kasance cikin masu tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah tun kafin ranar da rai za ta zo ta ga azaba ta rinka cewa akwai komawa zuwa ga wannan duniya domin in kasance daga cikin masu kyautatawa. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce na'am, hakika ayoyi na sun zo maka, ka ƙaryata su, ka yi girman kai, ka ƙi ka bin, ka kasance daga cikin waɗanda suka kafirce mun. Ku yi salati ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah, kai ma annabin ka salati da tsira kamar yadda kai ma Annabi Ibrahim da alayensa. Allah, kai ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama albarka tare da alayensa kamar yadda kai ma Annabi Ibrahim alaihi salam da alayensa. Lalle kai abin yabo ne kuma abin jinjina, abin godiya, ya Allah. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah, ka haɗa tsakanin zukatan musulmai. Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ya Allah, ka ji tausayin mamatan mu, ya Allah. Ubangiji, ka buɗe mana albarkar sama da ta ƙasa, ya Allah. Allah, ka saukar da aminci a jihar Gombe da sauran Najeriya gaba ɗaya, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka biya buƙatun dukkan masu roƙon mu addu'a, ya Ubangijin talikai. Allah, ka kasance gare mu mai tausayi mai rahama. Allah, ka kasance mai tausayi mai rahama gare mu. Allah, ka kasance mai rangwama, mai afuwa, mai rahama a gare mu, ya Allah. Ya mafi tausayin masu tausayi. Ya Allah, muna roƙonka aljanna da abin da zai kusanta mu zuwa ga aljanna na magana ko na aiki. Ya Allah, muna neman tsari daga wuta da abin da zai kusanta mu wuta na magana ko na aiki, ya Ubangijin talikai. Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta.
Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu suhubakum yarhamukumullahu wa iyyakum.